Davido ya ba da kuɗin da aka tara masa. Daɗi ya sa masoyin Momee Gombe durƙusa mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanku da zuwa tashar AA Boka. Idan yau kuka zo tashar AA Boka TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Shahararren mawaƙin kuɗin nan wanda aka fi sani da Davido Adeleke ya yi wata sanarwa inda ya ce yana yin happy birthday ɗinsa. Yana buƙatar masoyansa da abokansa kowa ya turo masa naira miliyan 1 domin zai sai wata mota, wanda ya ce da motar ma zai je wajen happy birthday ɗin nashi. Ganin haka ta sa masoyan nasa a cikin awa 24 kacal suka tara masa kuɗi wanda ya kai zunzurutun naira miliyan 160. Ganin wannan ce ta sa mawaƙi Davido ya ji daɗi, inda ya ɗauki kuɗin nasa ya ƙara naira miliyan 50, kuɗi suka zama naira miliyan 260. Inda ya ebi wannan kuɗin kacokam ya kai su gidan marayu, wanda hakan ya ba da ƙafa sosai domin ya tunzura masoyan abokan harkarsa na arewacin Najeriya wanda aka fi sani da 'yan Kannywood, wanda an gansu sun haukace sun fito suna yin bidiyo, su ma suna roƙon masoyan nasu su ba su kuɗi. Amma abun ya sha bamban da irin nasa, wanda su a tunaninsu ya yi haka ne don ya tara wa kansa dukiya, amma su kuma sun yi ne don su tara wa kansu. Wanda kasancewarsa Kirista aka ga ya yi abin da ya ba da mamaki wanda musulmai ma ba su yi ba, amma wasu suke kwaikwayonsa. Ganin haka ne ta sa wa'yansu suke kiraye-kiraye ga wayannan 'yan Kano da aka tara musu kuɗi domin su ɗebi su ma wannan kuɗin su cika a nasu su kai gidan marayu ko kuma gidan gajiyayyu, duk da kasancewar arewa ce tafi buƙatar irin wannan kuɗaɗe. A cikinsu akwai ire-irensu da dama kamar irin su Lawan Ahmad, Garzali Miko, Mansura Isa da sauransu. An ga sun yi posting a shafinsu na Instagram inda suke requesting su ma a ba su irin wannan kuɗi. Wannan kenan. A nata ɓangaren ita ma shahararriyar 'yar Kannywood ɗin wacce aka fi sani da Momee Gombe ta gamu da wani masoyinta wanda bata taɓa ganin irinsa ba. Wannan masoyi nata yana rungume da hotunan ta guda biyu wanda ya sa an yi mai enlargement wanda yake yawo da su. Wayannan hotuna na Momee Gombe bai taɓa ganin ta ba kuma baya jin Hausa kuma ba ma musulmi ba ne shi. Amma ganin Momee Gombe ta sa ya zube a ƙasa saboda murna dan daɗi. Wannan ce ta sa Momee Gombe ta yi posting ɗin wannan masoyi nata a shafinta na Instagram inda take cewa ita tunda take bata taɓa ganin masoyi kamar sa ba. Domin ta ce tana da masoya kuma tana alfahari da su. Amma shi wannan soyayyar da ya nuna mata ta bambanta, duk da cewa ba ta jin yarensa baya jin nata, amma yana nan yana tare da ita a zuciyarta. Ta ce tana alfahari da masoyanta inda ta yi posting a shafinta na Instagram. Momee Gombe dai tana murna da irin wannan nasara da take samu wanda muke gani a ɓangaren Kannywood, mata 'yan Kannywood suna mutunta masoyansu sosai. Saɓanin maza 'yan Kannywood wanda idan suka yi karo da almajirai masoyansu suke wulaƙanta su, suke korarsu. Amma hakan ya sha bamban inda aka ga a kwanakin baya, ko a ce a shekarun baya, an ga jaruma Fati Washa ta yi posting hoto da wani masoyinta almajiri. Haka ita ma Hadiza Gabon ita ma ta yi posting da masoyanta almajirai. Idan yau kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo.